Babu abin da kika yi mana ke baba. Baki taka mana ba, baki baran mana ba, baki mana komai ba, amma mun ga cancantan mutuwar ki a hannun yan bindiga shi yafi alkhairi sama da ki mutu akan gadonki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, yanda yan bindiga suka taɓa ɗauke ki a karon farko, ya Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara maimaita mana wannan karan, su ƙara ɗauke mahaifiyar wannan mawaƙin ta mutu a hannun yan bindiga, ta yi shahada a hannunsu, ya zanto ba su buge ta ba, ba su zage ta ba, ba su ci mutuncin ta ba, ba su hana ta abincin safe da rana da na dare ba da wurin kwanciya mai kyau. Kawai mu mun zaɓa maki ki shahada a hannun yan bindiga shi yafi alkhairi, saboda ke ma baiwa Allah ce, kamar yadda bayan Allah suka yi mutuwar shahada a hannun yan bindiga, wanda su ma bayan Allah ne, Allah ne ya halicce su, kuma Allah yana ƙaunar su, yana son su. Da wannan muke amfani da dama muke cewa, ya Allah madaukin sarki, ka sa yan bindiga su ɗauke mamarsa ta yi mutuwa a hannunsu. Waɗannan yan fim da mawaƙa, saƙo na gare ku matasa yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku ƙaurace ma jin waƙar wannan la'anannen yaron don girman da Allah yake da shi. Kuma ku ji tsoron Allah, ku kuɓutar da kanku dangane da zargin da ya muku game da masu bin mawaƙa da masu jin waƙa. A suratul Shu'ara ya ce wa shu'ara'u yattabi'u.
Wato tun farko ka riga ka faɗi bayanin ka gama. Wato jiya na yi wani bidiyo akan wani wanda ya yi bidiyo akan mahaifiyar Rarara, yake zaginta gashi gashi, wanda daga ƙarshe dai mun yi magana da shi, ya chatting nawa a TikTok, wanda at the end of the day ma TikTok ne ya ce suka cire bidiyon ma gaba ɗaya ma daga page na shi. Wato abin da nake so ku gane shine, bawan Allah da kake wannan maganan, kai da kake cikin wannan bidiyo, ka riga ka faɗi kace wannan mata tsohuwan nan bata yi komai ba, bata ci muku ba, bata sha ba, amma kuma kana cewa wai gwara ta je ta mutu a hannun 'yan ta'adda su ɗauke ta ba tare da sun duke ta ba, sun mata komai ba. Kai dai ba yaro ba ne, ka sani cewa 'yan ta'addan nan idan sun ɗauke ka, ba ka buƙata sai sun taɓa kafin nan ka sha wahala a hannunsu, ba ka buƙata sai sun dake kafin nan ka sha wahala a hannunsu. Kai ka sani, ka isa inda suke kaɗai ma, sanyi, iska da ke wucewa a daji shi kaɗai ya ishi. Kai ka san cewa wahala ne, kai ga mutum ma mai ƙarfi ma wahala ne, balle ga tsohuwa. So kai ka san cewa addu'ar da kake mata ba addu'a mai kyau ba ne, kai ka sani har cikin ranka, kuma ka sani cewa ba ta yi komai ba. Ku ji tsoron Allah. Idan Rarara ne, duk ashar ɗin da mutum zai ma Rarara yau, mu sai dai mu ma mutum tafi. Tun da Rarara shi yana amfani da kuɗi ne domin ya yaƙi ƙoƙari da kuma wahala da mu muke yi na wayar da kan mutane, musamman 'yan arewa, don su san zafin kansu, san ciwon kansu, san wanda za su zaɓa, wanda zai kwatanta at least rage musu raɗaɗi da wahala da suke ciki. Shi yana amfani da kuɗinsa don ya yaƙi wahalan da muke yi na faɗakar da mutane. To duk irin zagi, ashar da koma menene mutum zai masa, mu ba mu da matsala, ma mutum tafi. In za mu iya promoting video ma mun promoting. Shi Allah ya bashi kuɗi, mu an tsaga mana baki, za mu yi magana tunda ba mu da kuɗin da yake da shi. Amma maganan gaskiya, mahaifiyarsa bai kamata tana shigowa cikin wannan lamari ba. Bayan Allah, bai kamata mahaifiyarsa tana shigowa cikin wannan lamari ba. Yes, ita ta haife shi, amma ai Rarara ba yaro ba ne da ku yi tunanin ita za ta kira shi ta ce mishi yi kaza, kar ka yi kaza, yi kaza, kar ka yi kaza. Rarara ba yaro ba ne, tsohuwa ce, iyakan ta kare a cikin ɗaki. Ta gama kallon screen shine ta yi kallon TV, ta zauna a gaban TV ta yi kallo. Ba za ka expecting tsohuwan nan ta zauna ta ɗauki waya tana scrolling, tana duba social media ta ga me yake faruwa ba, balle ta san me yaron ta yake yi a wajen duniya. Ita nata tana gida ne, a kawo mata nama ta ci, ta yi kallon TV in ta iya kallo ma kenan. Tsohuwa ne fitukub, ta gama tsufa. Bai kamata kuna kawo tsohuwan nan cikin wannan lamari ba. Wannan kawai shine maganan gaskiya. Bai kamata ba faɗan ya kare akan ɗanta, shi da yake jawo mutane masifa. In akwai zagi ya kare a kansa, amma tsohuwan nan kan ni bana jin kaman daidai ne a cewa an jawo ta cikin wannan lamari. Bana jin kaman daidai ne. Yawwa, wannan kawai shine maganan gaskiya. Maganan a'a, 'yan ta'adda su ɗauke ta ta je ta yi shahada a hannun 'yan ta'adda, kai ka sani ko 'yan ta'adda ba su buƙata su dake ka kafin ka sha wahala a hannunsu. Daga inda suka ɗauke ka, ka fara wahala kenan har sai ran da ka fita, Allah ya fitar da kai a hannunsu.
Ka sani, ba ai baka sani ba, ai kai ba yaro bane. Ka sani, ka san me kake faɗa. Maganan kar a dake ta, kar a mata kaza, kawai ta yi ta shahada hannun su, wannan hiran bola ne. Ku cire wannan tsohuwa a cikin wannan lamari. Wannan kawai shine, wannan shine adalci. Ku cire ta a cikin wannan lamari, ku facing ɗin asalin matsalan ku, wato Rarara, ko kuma mu ce mu facing ɗin matsalan mu, don dukkan mu ne zama mana matsala. Mu facing ɗin matsalan mu. Wannan shine. Allah ya sa mu dace.